Rahmanir Rahim, Ɗinyar Makaho, kashi na 6. Fuskar ya Sayyadi ce na ga ta ƙara haɗewa, su Fatima sai kallon su suke yi, mamaki ya cika zukatansu na yadda aka yi ya Sayyadi ya koma haka, dan Fatima duk da ba ɗalibarsa bace amma ta san halin ya Sayyadi, mutum ne mai son mutane. Cikin sayayyar murya ta na gaishe da ya Sayyadi, ya amsa cikin fara'a yana tambaya ta ya jiki. Cikin murmushi na amsa masa, ya ajiye mini kayan marmari a kusa da ni yana cewa, "Yau wannan Nur, ga wannan, babu yawa, a yi haƙuri." Sosai ya bani tausayi. Na kalli ta sannan na ce, "Haba, babu komai ya Sayyadi, Allah dai ya ƙara arziki." Ya Sayyadi ya amsa da amin. Sai na ga ran Ahmad ya ɓaci, musamman ma yadda ya Sayyadi ya tsaya a saitin gadona muna ta hirar mu cikin farin ciki da kuma shauƙi. A cikin hirar ne ma nake cewa ya Sayyadi, "Ya Sayyadi, ka yi wa wannan bawan Allah godiya, dan yanzu haka ya ɗauki nauyin umma na dan a fita da ita ƙasar waje akan matsalar ciwon ta, ko Allah zai sa a dace." Wani abu ya haɗiye a makoshinsa sannan ya ce, "Okay, Allah ya saka da alheri," ba tare da ya kalli inda Ahmad ɗin yake ba. Shi ma Ahmad ɗin bai damu ba. Nan dai aka ci gaba da hira a ɗakin, kowa da akwai ɗan uwan hirar tasa. Ni da ya Sayyadi sai Fatima da Hadiza, Umma kuma da Ahmad, kowa yana hirarsa cikin kulawa da walwala. Amma fa kana ganin fuskar Ahmad ka san akwai wani abu da yake damunsa, dan yadda ya turnike fuska kamar bai taɓa dariya ba. Kuma a haka suke hirar da Umma, har ita kanta Umman ta fuskanci akwai abin da yake damunsa. Dan tun shigowar ya Sayyadi ta fuskanci fuskar Ahmad ɗin ta sauya, sai dai bata kawo wani abu a ranta, kasancewar dukkaninsu tamkar ƴaƴanta ta ɗauke su. Kuma dukkaninsu babu wanda ya furta wani abu akan ƴar Nur, dan haka a yanzu dai ba za ta yanke musu hukunci ba har sai zuwa lokaci ya nuna, dan ga dukkan alamu akwai abin da yake ransa suke ɓoyewa. Cikin wani ɓacin rai Ahmad ya fice bayan sun gama hira da Umma. Ya Sayyadi ya kalle sa ya ci gaba da hirarsa da Nur. Ni kuwa duk sai na ji babu daɗi a zuciyata. Zuciyata tana faɗa min tabbas akwai wani abu tsakanin Ahmad da kuma ya Sayyadi. Dan ruwa baya tsami banza. Idan ban da haka na ga yanzu kafin ya Sayyadi ya shigo muka gama hirar mu, amma kuma sai gashi yanzu dukkanin su rayukansu a ɓace, musamman ma Ahmad, san fuskar sa ta fi nuna hakan. Yana fita hajiyarsa ta shigo, ita da ƴar uwar ita da wata ƴar budurwa, tana riƙe da basket mai kyau, an jera abinci da abin sha kala-kala a ciki. Ya Sayyadi da ke shirin fita ya gaishe ta, Hajiya ta amsa masa cikin mutunci. Hajiya ta kalli Umma ta ce, "Yanzu na ga mutumin ya fita, amma sai na ga ransa kamar a ɓace yake." Dan murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Eh, haka ne Hajiya, amma shi da mutuniyar tasa ne, wato Nur." Da sauri na kalli Umma ina nuna kaina cikin shagwaɓa na ce, "Kai Umma, ni wallahi ban yi masa komai ba." Na faɗi hakan tamkar zan yi kuka, dan har idanuwana sun fara tara ƙwalla. Dan daman tunda na ga ran yayi Ahmad a ɓace, ni ma sai na ji nawa ya ɓaci, kuma sai na ji duk haushin ya Sayyadi ya kama ni. Dan sai nake ganin duk shine ya janyo komai. Ya Sayyadi yana fita ya hango Ahmad a jikin motarsa ya sunkuyar da kansa ƙasa, kana ganin sa ka sai akwai abin da yake damunsa. Ya Sayyadi ya ƙarasa kusa da shi, har ya ƙarasa kusa da shi bai ma san ya iso ba, sai da ya Sayyadi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Malam Ahmad kenan. Kai da kace kai namiji ne, ashe tun yanzu zaka zubar da mazantakar taka?" To sai ran Ahmad ya ƙara ɓaci, ya kalli ya Sayyadi ya ce, "Kai ka isa ka saka ni in yi abin da ban yi niyya ba? To bari ka je, idan ma kana tunanin wai in cire Nur a zuciyata, ka san kai ma baka isa ba. Ita ƙauna Allah ne yake gina ta a zuciyoyi guda biyu, ba wani bawa ba, don haka sai kowa ya gwada sa'arsa." Murmushi ya Sayyadi yayi sannan ya gyara tsayuwarsa ya ce, Malam Ahmad kenan. Kai kana tunanin dan ka fi ni kuɗi da kyau sai ta zaɓe ka ta bar ni? Idan ma kana tunanin hakan to ka daina, dan ni na san a yanzu babu wanda Nur take so sama da ni, saboda ni ta saba da ni ta saba kuma da ni ta rayu. Dan haka tun wuri ka fita daga sabgar rayuwar Nur, tunda ai bige ta kai kuma yanzu ta samu lafiya, dan haka ka fita daga harkar rayuwarta." Murmushi Ahmad yayi wanda bai kai zuciyarsa ba sannan ya ce, "Kana bani mamaki wallahi, amma ni ba zan zauna mu zama ɗaya ni da kai ba, dan haka ni sai kaga tafiyata, dan ina da ayyuka a gabana." Yana faɗar hakan ya shige warsa motarsa abinsa, ya bulale ya Sayyadi da ƙasar wajen ya fice da gudu a motar. Ran maza ya ɓaci kenan. So sai abin yayi wa ya Sayyadi ɗaci, sai dai ta wani ɓangaren bai ji haushin Ahmad ba, dan ya san duk a cikin kishi ne. Ya Sayyadi yana fita Hajiyar Ahmad ta ce, "Ikon Allah, to shi ma wannan sai na ga kamar fuskar tashi fushin yake yi. Yana anya kwara yaran nan lafiyar su kalau." Daidai lokacin nan na ɗan taɓa Hadiza dan ta kai ni ban ɗaki. Riƙo da ta yi na fara takawa a hankali har muka shiga ban ɗakin. Nan dai suka ci gaba da hirarsu. Zulaiha tana gefe tana ɗan daddanna wayarta. Tun bayan da ta gaishe da Ummu kuma sannan ta yi wa Nur ya jiki, sai ta nemi waje ta yi shiru, kuma ita daman ba mutum ce mai magana ba, idan ka je tana hira to ba zai wuce da Ahmad ko Hajiya ba. Umma ta ce, "Hajiya, a yi wa Ahmad godiya, dan yanzu ya gama gaya min cewa wai zai biya kuɗi dan a fita da ni ƙasar waje kan ciwon nan nawa." Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, "Ayya, babu komai, ai Ahmad ya saba irin wannan, wanda ma bai sani ba yake taimakon sa, ina ga wanda ya sani." Dan da suka ci gaba da hirarrakin sa har na fito daga ban ɗaki na same su. Da Hajiya za ta tafi ta ajiye wa Umma kuɗi masu yawa wai ma sai wani abu. Umma ta yi ta mata godiya. Murmushi ne ina jin matar har cikin zuciyata. Tare suka tafi da Fatima, sai ta ajiye ta akan hanya. Suna Tafiya Umma ta kalle ni sannan ta ce, "Oh Nur, kin ga ikon Allah ko? Shi haka Rabbi yake ikon sa. Da muna cikin wani hali, amma yanzu cikin ikon Allah mun fara samun sauƙin wasu abubuwan. Ki ga fa ciwon nan nawa, shekara ta 2 kenan har da ɗoriya ina fama da ciwo. Dan uwana da nake ganin zai kula da ni yayi banza da ni." Murmushi Hadiza ta yi sannan ta ce, "Haka ne Umma, shi daman haka Allah yake abinsa. Sai kaga wanda baka haɗa komai da shi ba ya taimake ka, amma wanda ka haɗa da shi sai kaga ya manta da dukkanin rayuwarka." Da ƙyar ta ƙarasa faɗar hakan, hawaye yana kwaranyowa a kwarmin idanuwan nata sosai ta bawa zuciyoyin mu tausayi. Umma ta ce, "Hadiza, matso kusa da ni, kin ji?" Da sauri Hadiza ta matsa kusa da Umma. Umma ta tamkar dai daman tana jiran wanda zai lallashe ta ne. Umma ta rungume ta tana ɗan bubbuga bayanta dan yarinyar abar tausayi ce. Babu kulawar uwa, babu na uba, to da wanne za ta ji? A barta ta ji da duk da guda ɗaya mamana. Umma ta nisa sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Hadiza, kowane bawa da irin ƙaddararsa, kin ji ko? Kuma ni dai na tabbata ruwa baya tsami banza, tabbas akwai abin da ya sa mahaifiyarki ta yi hakan, dan babu uwar da za ta haifi ɗa a cikinta sannan kuma ta nuna ba ta ƙaunarsa. Kin san dole akwai wata a ƙasa, amma ba haka kawai ba ne ba." Da sauri Hadiza ta ce, "Haba Umma, ni yanzu me na yi mata ne? Me na sani ma a lokacin da za ta rabu da mahaifina? Ni dai na san abin da ya sa ta yi hakan, zafin mahaifina ne har yanzu bai goge a ranta ba. Amma kuma idan aka yi duba, ai ni bani da wani laifi, kuma kamata yayi a ce ta janyo ni a jiki. In dinga ganin mahaifiyata akan lokaci shine zai sa in manta da baƙin cikin da nake shaka a cikin zuciyata." "Haka ne Hadiza, amma abin da nake so da ke Hadiza, ki dage da addu'a, dan ita addu'a makaman mumini ce. Allah ba zai taɓa taɓar da ke ba, kuma Allah baya taɓar da duk mai yin addu'a. Don haka Allah ya tsare mu daga dukkan wani abin ƙi, Ubangiji kuma ya baki mafita akan dukkan lamuranki." Dukkan su suka amsa da amin. A ɓangaren gidan sarauta kuwa, Fulanin Sura na fitowa daga shashen sarki ta yo ɓangaren ta, zuciyarta sam babu daɗi a game da abin da ya faru a gidan sarautar. An yi wa sarki sata, an ɗauke masa taswirarsa wacce take ɗauke da komai na dukiyar sarki. Duk inda dukiyar tasa take a faɗin duniya, to tana cikin wannan taswirar. Tun daga kan hanya bayi ke tsuguna mata har ƙasa suna shimfiɗa mata gaisuwa, amma ko a jikinta. Tana shigowa shashenta ta tarar da Inaya a falo tana chat da wayarta tana sheƙa dariyarta. Daka mata wata uwar tsawa ta yi sannan ta ce, "Wai ke ina, yaushe zaki yi hankali ne? Mu muna can cikin tashin hankali, amma ke kina nan babu abin da ya sha miki kai. To tun wuri ma ki tashi daga kan wannan ɗan banzan chat ɗin da kike yi, kuma na san ba zai wuce da wannan ɗan banzan yaron kike yi ba ko?" Turo baki ina ta yi sannan ta ce, "Haba momi, ni ina ruwana da wata taswira kuma? Ni yanzu kin gani nan kin katse mini chatting ɗin ma da nake yi mai daɗi. Dan Allah momi, ki cire wa kanki tashin hankali mana. Ke kullum idan masarautar nan ta shiga tashin hankali, ke ma sai kin shiga. Ni fa gaba ɗaya na gaji da wannan abubuwan wallahi." Tana faɗar hakan ta yi shigewar ta shashin su tana turo ƙofar ta garam. To sai abun ya bawa uwar haushi, ta ce, "Kai, ni yanzu duk a cikin ‘'ya'yana babu wanda zan gaya wa magana damuwata? To ba ga masu auren ba, ba ga marasa auren ba, sai dai in zauna a biyayi ta cin ciki na kenan." Tana faɗar hakan ta shige ɗakin ta tana rufo ƙofar nan ta ɗan samu ta huta. Sosai gaban ta yayi wani irin mugun faɗuwa ganin wannan taswirar da ake nema. Ta dafa ƙirjinta tana fitowa da idanuwanta waje, hannunta na karkarwa ta ɗauka tana ƙara dafa ƙirjinta. To waye ya kawo mata wannan taswirar shashinta? Me yake shirin faruwa da ita ne? A take ta saki salati da ƙarfi tana kiran sunan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuka ya ƙwace mata, wai me yasa duk irin wannan idan za ta faru ta ɓangaren ta ake samun matsala? Duk wani sharri sai a rasa wanda za a kulla wa sai ita. Da sauri ta tashi tana share hawayenta, ta fara magana da ƙarfi tana cewa, "Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Yadda aka kulla mini wannan munafurcin, wallahi ni ma sai na kulla wata a cikin su." Tana faɗar hakan ta cire kyakkyawar alkyabbarta ta fito ta kalli ɗaya daga cikin kuyanginta wata mai suna Ramma, ta ce, "Ramma, zo ina son ki kira mini Magajiya yanzu, ki ce mata duk abin da take yi ta zo yanzun nan, ina son magana da ita." Ramma ta amsa mata da to, dan ta san ita Fulanin Sura ba ta son jira, ita yar ayi ayi a gama ce. Magajiya kuwa tana fita shashin Jakadiya ta wuce shashin Kilishi, wato uwar gidan sarki, uwar sharri kenan. A babban falon da ta same ta, bayi suna gefenta, kowanne yana aikinsa. Magajiya ta tsuguna ta ce, "Ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki nisan kwana." Kilishi tana jin haka ta san cewa aikinta da ta saka Magajiya ne ta aikata sa, don haka da hannu ta kori bayin nata ta hanyar ɗaga mata ɗan yatsan ta biyu, don wai ita a ganin ta bayi ba su isa ta ɗaga musu duka hannuwanta ba. Hannu ɗaya kuwa da ya sha ado na gwalagwalai da kuma zinare masu tsada. "Ai ranki ya daɗe, aiki ya kammalu, tuni an daɗe da aikata abin da kika saka ni." Kallon ƙasa Kilishi ta yi mata sannan ta fara maganar kamar bata so ta ce, Za ta kira ki yanzu dan na san halinta da mugun tsoro, ga ta kuma da son miji kamar tattabara, kuma na san ba ta son jira ko kaɗan, don haka ina son ki nutsi ki ji abin da zan gaya miki. Ta faɗi hakan tana hararar Magajiya. Magajiya ta sunkuyar da kanta da sauri ta ɗaga hannu tana jinjina mata ta ce, ai uwar gijiyata, babu abin da zaki saka ni in ƙi, ko meye kuwa, balle wannan ɗan ƙaramin aikin. Cikin tsawa Kilishi ta ce, ke Magajiya, kada ki kawo min wasa a nan, domin baki ga wasa a cikin idanuwana ba. Ni bana abu sai wanda yake da wahala shi nake zaɓa na yi, saboda na san wanda na yi dan shi sai ya sha baƙin ciki wanda ya fi wannan wahalar da na yi. Don haka Magajiya, ki gane ni fa bana abu sai yana da wahala. Da sauri Magajiya ta ce, tuba nake yi uwar gijiyata, za a kiyaye a gaba. To idan ta kira ki ta tambaye ki inda za ki kai wannan takardar, ki ce mata a kai ta ɓangaren Fulanin Bare. Kada ki sake ki canza min wannan maganar, idan kuma ba haka ba za ki tafi lahira lokacin zuwan ki bai yi ba. Da sauri Magajiya ta waro idanuwanta wata sannan ta ce, a yi mini afuwa uwar gijiyata, har yanzu ban yi aure ba, bare kuma na haihu na bar masu yi mini addu'a. Ta faɗi hakan tana can hawayen munafurci. Kilishi ta daka mata tsawa sannan ta ce, yi mini shiru uwar kuka, ba lokacin kuka ba ne ba yanzu, lokacin aiki ne, dan haka idan kuma ba so kike asiri ya toni ba a masarautar nan. Da sauri Magajiya ta haɗiye damuwar tata don ta san halin Kilishi, ba ta da mutunci ko kaɗan, kuma bata san darajar ɗan adam ba ko kaɗan, ita dai kanta kawai ta sani da kuma 'ya'yanta. Idan ta baki wannan takardar, kada ki yarda kowa ya gane abin da kika je ajiyewa, idan kuma ba haka ba to wallahi sai dai wani baki ba. Dan haka ki tashi ki fita cikin mutane, dan idan an tashi neman ki ba sai an sha wahala ba. Da sauri Magajiya ta tashi har tana haɗa hanya ta zo ta juyo muryar Kilishi tana cewa, idan baki yi sauri ba za ki gane kuranki. Ai da gudu Jakadiya ta arta dan tana tsoron masifar Kilishi, dan tana jaddada rashin imaninta. Duk da wani abun ba a gabanta take yi ba. Magajiya tana fita Fulanin Usul ta shigo, wato mai bin Kilishi kenan, ita ce ta biyu. Ita Fulanin Usul ita ce Fulani a cikin su, dan ita 'yar uwar sarki ce ma. Dan da babanta da baban sarki Abdulsalam ciki ɗaya suke, kuma rana ɗaya aka ɗaura auren su da na Kilishi, dan ita Kilishi 'yar waziri ce. Ta nace sai sarki Abdulsalam take so, kuma a haka aka yi auren, shi sarki baya son ta. Amma saboda biyayyar iyaye ya zauna ya haƙura da ita, gashi har da alkyabbar 'ya'ya 10, har da albarkar 'ya'ya 10. Ita kuma Fulanin Usuli ita ma ita ke son sarki Abdulsalam kamar dai Kilishi, don haka aka haɗa aka ɗaura musu aure duk a rana ɗaya. Sun yi kishi sosai a tsakaninsu, kowaccensu na son ta haifi ɗa namiji, amma sai gashi basu samu ba. Ita Fulanin Usul 'ya'yanta takwas yanzu, tun tana son haifar 'ya'ya maza har ta haƙura, saboda haka aka ƙaro masa aure ta uku, wato Fulani Sura, sai da suka haɗe musu kai. Suka shiga makirci kala-kala, ta sha faɗawa tarkonsu, amma ban da tarkon asiri, dan ita Fulani Sura bare-bari ne mahaifinta, shine sarkin bare-bari, kuma suna hulɗa sosai da sarki, shine ke bawa sarki Abdulsalam tsari saboda sarauta. A haka har ya bashi 'yar shi ya aura. Da yake sarki Abdulsalam yana da halacci sai ya aure ta ɗin. Fulani Sura mahaifinta ya bata tsari sosai tun kafin ta shigo cikin gidan sarauta, don haka kuwa duk asirin da su Fulani Sura za su yi mata baya cinta. Sai gashi ita ma Fulanin Sura ta biyo sawunsu na haihuwar 'ya'ya mata, dan sai da ta jera 'ya'ya mata biyar, kuma daga ta biyar ɗin ta samu matsala a mahaifarta, wanda sanadin hakan aka cire ta. To kun ga babu zancen haihuwa. To fa tun daga haka sai hankalinsu ya kwanta, sai kuma wani tashin hankali ya ƙara ziyartar su a lokacin da mijin nasu yayi tafiya, sai gashi ya dawo da dalleliyar amaryarsa kuma Balarabiya. A wannan lokacin ba ƙaramin tashin hankali a hankalinsu yayi ba, ganin muguwar kyakkyawa tare da mijin nasu. Fulanin Usul kuwa har ɗan ƙaramin hauka ta soyi, duk da ta ga mijin nata da zuƙeƙiya, sai da tafi wata ɗaya ba ta da lafiya, ashe lokacin tana da shigar ciki, ga kuma wani ƙaton baƙin ciki da take ciki. Ita kuwa Kilishi tana da muguwar dauriya sosai, amma duk da haka abin ya taɓa ta matuƙa, dan ita baki ɗaya ma sai daina fitowa ta yi sam, ko da yaushe tana ɓangaren ta. Idan ma ranar ita ce da kwana ɗin, ƙin zuwa take yi, sai ta ce wai ya ba wata. Dan ita yanzu abin da ke kwakwalwarta kawai bai wuce yadda za ta ga bayan wannan Balarabiyar ba, saboda a jikinta tana jin kamar ita ce za ta haifi Yarima, dan kuwa ta haifi Yarima sun shiga, idan kuwa ta haifi Yarima sun shiga ukun su, saboda dama sarki Abdulsalam yana masifar son Zulaiha. Ta tabbatar kuma idan har ta haifi ɗa namiji to sun riga da sun kaɗe har ganyen su, dan ta san san da yake yi wa mahaifiyar tasa ɗungurungum kan ɗan zai koma, sai su kuma su koma tamkar bayan gidan su da ƴaƴayensu. Babu irin kitimurmurancin da su Kilishi ba su ƙulla wa Fulanin Bare ba, wato mahaifiyar Yazid.
Amma sai dai kash, bai cika yin tasiri ba, saboda ita ba mutum ce mai shiga sabgar mutane ba. Wani lokacin ma sai ta yi wata 2 ko fin haka ma baka ganta ba, in dai ba a fadar sarki ba, dan sarki wani lokacin yakan haɗa kan matayen nasa dan a yi hira. Wani lokacin ma dan Zaliha yake son taron, saboda ya fuskanci sam har yanzu bata saki jikinta ba. Abin da ya ƙara matuƙar tayar musu da hankali bai wuce yadda suka ga Fulanin Bara da ciki ba, saboda duk ɗan gulmar da suke turawa su ce musu su je su gani bata da ciki, saboda ita Sarauniya Zulaiha ko da yaushe a cikin doguwar riga take, irin tasu ta Larabawa mai kama da alkyabba, kuma gashi cikin fari ba kowa ne yake ganewa ba. A sanda suka lura da wannan cikin ba a fi sati ɗaya ba Fulanin Bare ta haihu, kuma gashi wasu binne-binnen ma basu gama yi ba. Sai suka ji haihuwar da ta yi matuƙar girgiza tunaninsu da kwanyarsu kuwa. A lokacin kuma Fulanin Usul ta haihu bai fi da sati 2 ba. Sai ya kasance kuma ba ta da lafiya, don a lokacin wani asiri da suka amso don yi wa Fulanin Bare, sai Fulanin Usul ta manta, maimakon ta binne sai ta jefar, ya koma kanta. To shine take ta fama da ciwo, ga kuma tashin hankalin haihuwar ɗa namiji magadin sarki da aka yi. Masu saurare, duka duka nan zamu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.